Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakartar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ba Dai Ka Fi Son Ta Ba, wallafar shahararren marubuciyar nan Ayusha Ilyasu, wacce yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan je akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sumi ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza, mutum sai shishigi kawai, to ko a harshen ki ba za ki ɗanɗana ba." Dariya Sori ta ce, "Ai kuwa mutum bai isa ba, dole na ci." Sumi ta ce, "To ba sai ki ci ba." Da gudu Siru ta miƙe ta nufi dining tana cewa, "Bari ma na ɗanɗana na ji." Bayan ta Sumi ta bi a fusace tana cewa, "Kin ganta ko mama?" Ita dai mama bata tanka musu ba. Balle Sara da ke jin su bata ce musu ƙala ba, tunda dama ba wani shiri sosai suke yi da Sumi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Misalin ƙarfe 1:30 direba ya fakin a farfajiyar gidan. Da gudu su Abdallah suka fito suka fada cikin gidan. Mama da ke zaune ba ta yi aune ba sai ji ta sun faɗo mata a jiki sun kankame ta. Ita ma murnar ganin su yasa ta rungume 'ya'yan nata cike da farin cikin ganin su, tana yi musu sannu da zuwa. Bala direba ne ya sallama riƙe da akwatin su a hannunsa. Ajiye su ya daga bayan kujera, gami da risinawa ya gaida mama. Amsa masa ta tare da yi masa sannu da ƙoƙari. "Yauwa, sannu," ya amsa mata tare da yi mata sallama. Da sauri mama ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ka tsaya ka ci abinci mai." Kiyaye ɗan shafa ya ce, "To hajiya." Umartar Sumi ta da kawo masa abinci da ruwa. Hakika su sun yi murna ganin yan uwan nasu. Haka Sara ita ma ganin bakuwar fuskar da su Abdullah suka yi ya sa su tambayar mama da cewa, "Wace ce wannan?" Mama ta ce, "Sister ɗin ku ce," tare da cewa, "Ku je ku yi wanka. Maza ga delicious dishes, maza ga delicious dishes can na shirya muku." Rungumin mama suka ce, "Wow, that is our mom. Mama, shi yasa muke ƙara son ki." Mikewa suka yi da gudu suka faɗa ɗakin su da aka gyara musu shi. Bayan su Abdullah sun yi wanka suka nufi dining. Kujerar da mama take zaune a kai auta Mujahid ya ce lallai a kanta zai zauna. Nike ta lallaɓa shi ta janyo masa wata kusa da ita ya zauna. Bayan sun ci sun sha cikin raha da barkwanci suka tashi, kowa ya je ya sauke farali. Dukansu suna zaune a falo, ba abin da su Abdullah suke sai hirar rayuwar boarding school. Dariya kawai su Sara ke kwasa, suna tsokanar su da sunan almajiran gwamnati. Sai da Mujahid ya kusa kuka sannan suka daina tsokanar su, dan mama na ɗaki balle ta tsawatar musu. Suka ci gaba da hirar su cike da nishaɗi. Sallamar da suka ji an yi ne ya mai da hankalinsu bakin ƙofa don ganin mai sallamar. Ido huɗu suka da yaya Kamal, gaba ɗayansu suka tashi da gudu suka rungume shi su ne masa sannu da zuwa. Sara kuwa kallonsa kawai take tana daga zaune. Yaya Kamal da aka ci kwikwiye ane masa oyoyo gaba ɗaya hankalinsa baya kan su Mujahid, Abdallah, Suri da Sumi. Ya tattare hankalinsa baki ɗaya kan Sara da ke zaune ya shagala da kallonta. Ita ko bata ma san yane ba, dan tunda suka haɗa ido da shi ta kau da kanta daga gare shi. Sumi ce ta ce, "Yaya Kamal, wai me kake kallo ne muna taimaka oyoyo?" A ɗan tsorace dawo da hankalinsa gare su, tare da janyo su suka ƙaraso falon suka zauna. Baibaye shi suka yi suna ta masa surutu cakai cakai. Sara da ke gefe ta ce, "Sanne da zuwa yaya Kamal." Jin zazzaƙan murya ya kamar a mafarki ya sa shi jin wani zarar a cikin jikinsa. A sanye ya amsa mata. Shafin kan Mujahid ya ba tare da ya ɗauke idonsa daga kan Sara ba ya ce, "Autan mama, ina maman take ne?" "Tana ɗaki," ya ce. Su kasu Sumi da suka shagala da murnar ganin yayan nasu ba su lura da yanayin kallon da Kamal ke wa Sara ba. Kamo hannun Mujahid Kamal ya yi. Ya kalli su Sumi ya ce, "Bari na ƙara samu gaisa da mama." Ko ya ƙarasa maganar yana tafiya. Sumi ta ce, "Yawwa yaya, in kun gaisa ka zo ka ga delicious dishes ɗin da na yi maka." Ya ce, "Thank you my Sumi, shi yasa na ji kamshi ya cika gidan. Tinkan na ci, na san ya yi taste." Dariya Sumi ta ce, "Sai ma ka ci ka ji yaya." Daga mata gira ya ce, "Eh." Daga mata gira ya ce, "Ko ya?" Ya ta ce, ya ce, "Okay." Ya shige ɗakin mama riƙe da hannun Mujahid. Tunda ya Kamala ya tozali da Sara, ya kasa gane wani irin abu zuciyarsa ke saka masa, gaba ɗaya tunaninsa ya koma kanta. Gashi bai san ita wace ba, amma zuciyarsa ta addabe shi da tunaninta. Ya kasa tantance kuma yana zaune a dai. Ya kasa tantance shi.
Yana zaune a dining, amma abincin da yake ci ma kawai ci yake, yana hararo kyakkyawar surar Sara. Ajiye spoon ɗin hannun shi yayi a kan plate, ya ɗau cup ya zuba juice. Lokacin da ya kai bakinsa, ya saki wani tattausan smiling shi kaɗai, sannan ya kurɓi juice ɗin. Bayan ya kammala cin abincin, ya watsa ruwa ne ya ce da su Mujahid su shirya za su fita su ɗan zaga gari. Murna gurin su Mujahid kamar me, nan da nan suka shirya suka yi wa mama sallama. Sun kai daidai ƙofa Sumi ta ce, "Yaya Kamal, ina zuwa?" Ya ce ya Sumi ta ce, "Yaya Kamal, ina zuwa?" Ya ce, "Za mu ɗan zaga gari ne." Cikin shagwaba ta ce, "Please yaya, ni ma zan je." Kallo ta yana murmushi ya ce, "Sorry sister, we will be back soon insha Allah." Ya ja hannun su Mujahid suka fice suka bar ta saroro tsaye a gurin. Da yamma sakaliya bayan Abba ya dawo daga kasuwa, yana zaune a falo suna hira da mama. Yake cewa, "Kin ga yaran nan har yanzu ba su dawo ba, sun shiga gari." Mama ta ce, "Ai kuwa kaga shiru har yanzu." Ya ce, "Allah ya dawo da su lafiya dai." Ta ce, "Amin." Suka ci gaba da hirarsu. Ana kiran sallar magariba, Yaya Kamal da su Mujahid suka shigo lokacin Abba ya tafi masallaci. Suna alwala, su ma alwala suka yi suka nufi masallacin. Suna zaune a falo ne bayan an yi sallar isha'i, Abba cikin murna da farin cikin ganin 'ya'yan nasa yake musu barka da dawowa da tambayar ya karatu. Cikin farin cikin ganin mahaifin nasu suka ce alhamdulillahi, tare da bashi labarin wahalar boarding. Kallon tausayi Abba ya musu ya ce, "Ai dama karatu sai haƙuri, don haka ku ƙara haƙuri da dagewa wajen karatu. Allah ya muku albarka, ya ba da ilimi mai amfani." Gaba ɗaya suka amsa da amin, har da Kamal da ya buɗo labule ya shigo. Ƙarasowa ya zauna kusa da Abba ya gaida shi, ya amsa masa tare da tambayarsa ya karatu, ya ce alhamdulillahi. Ci gaba da hira suka yi, amma kwata-kwata hankalin Kamal baya kan hirar. Dan gyara zama ya ce, "Ina su Sumi ne ban gansu ba?" Mujahid ne ya ce, "Wallahi ya Kamal, suna ɗaki, da na je ma koro ne Anti Surayya ta yi." Abba ne ya ce, "Je ka kira min su." Da sauri ya tashi ya nufi ɗakin su. Shi ko Kamal a zuciyarsa murna yake yana cewa, dama ina sanar na tambaye su, don so nake na ƙara ganin wannan kyakkyawar halittar da bai ƙarasa zancen zuciyar da yake ba, suka shigo falon da sallama. Sallamar da suka ne ta katse shi. Da sauri ya ɗago kansa tare da sauke idonsa a kan Sara. Bayan sun zauna ne suka gaida Abba da Yaya Kamal. Abba ya ce, "Kamal, ka ga mun yi baƙuwa ko?" Da sauri ya amsa da, "I wallahi Abba, daga ina take?" Na Abba ya fayyace masa matsayin Sara a gurinsa. Take Kamal ya ji tausayinta ya mamaye masa zuciyarsa. Tunda Yaya Kamal ya koma ɗakinsa, ba abin da yake hararowa sai kyan surar Sara. A yanzu zuciyarsa ta gama tabbatar masa da lalle fa in ba kallon tausayi kake mata ba, to kallon so kake mata. Tunani ya shiga yi, to wani ɓangare na zuciyarsa zai. Furzar da iska ya daga bakinsa ya miƙe tsaye. Ya fara zagaye tsakar ɗakin, hannuwansa na makale a bayansa. Ya ɗaga kansa sama sai sintiri yake yana kaiwa da kawowa a ɗakin. Haka ya kwashe tsawon mintuna 20 yana zazzagawa, bai samo amsar ba. Fitowa ya daga ɗakin ya nufi farfajiyar gidan don hutawa. Sannu da fitowa, Abba, cewar Suri da Sara da suke tsaye a bakin kicin sun gama wanke-wanke. Kallon su Abba ya ce, "Sannunku da aiki. Allah ya muku albarka." Suka amsa da amin Abba. Ci gaba da magana ya ce, "Sara, ki shirya da yamma idan na dawo za mu je ki nuna mana gidanku." Wani zarar ta ji a cikin jikinta, sai da ta yi ɗan jim kafin ta magana, sannan ta nisa ta ce, "To Abba, Allah ya dawo da kai lafiya." Ya ce amin. Cikin cewa Suri ta ce, "Abba, da mu za a?" Ya ce a'a, ya sa kai ya yi waje. Tunda Sara ta ji batun zuwa nuna gidansu, gaba ɗaya kuzari ya ƙaura daga gare ta. Zazzafan zazzaɓi ta je yana neman kawo mata farmaki saboda tsabar tsoron da take ji na matar uba. Take ta ji tunanin kuncin rayuwar da ta faɗa a baya yana dawo mata. Gado ta nema ta kwanta, tunda ta kwanta ba abin da take sai kwaranyar da zafafun hawaye. Tsoron ta Allah, tsoron ta kar a je a cewa Ammi an ganta, ta je ta sake banko mata asirin da zai raba ta da wannan gidan. Haka ta yi ta tunane-tunane, ba ita ta tashi ba sai da aka yi kiran sallar azahar. Toilet ta shiga ta ɗauro alola, ta gabatar da sallar azahar, sannan ta jero na filfilu raka'a biyu. Addu'a ta shiga jerowa tare da ambaton sunayen Allah tsarkaka da siffofinsu maɗaukaka, kan Allah ya tsiratar da ita daga sharrin Ammi, ya makantar da ganinta daga kanta, ya toshe kunnuwanta daga jin labarinta, ya ɗaure ƙafafuwanta daga zuwa gurin boka. Ta ɗau lokaci tana jero addu'a gami da kamun ƙafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta idar da sallar, sai da ta jima sannan ta tashi ta fito falo gurin su Sumi.
Hirar makarantar Islamiyya su Sumi suke, amma sam Sara hankalinta baya kansu, don tuni jikinta ya yi la'asar, ta gama tsinkewa da wannan tafiyar da Abba ya bijiro mata da ita. Abincin rana kasa cinsa ta yi, saboda tunani ya toshe mata ciki. Haka dai ta yi ta yinin wannan ranar ba daɗi. Bayan ta yi sallar la'asar ne ta sake wanka da shiri. Ƙarfe 4:30 na yamma daidai Abba ya dawo. Shi ma shiga ya sake shiri, sannan ya ce ta fito. Yaya Kamal shine ya yi direbin Abba. Shi ne ya yi direbin, Abba yana seat ɗin gaba. Mama da Sara da kuma Auta Mujahid suna seat ɗin baya. Kafin Yaya Kamal ya tada mota, Abba ya ce da Sara ta yi directing ɗin shi zuwa unguwar. Tsaf masa, sai da Abba ya tabbatar kamar ya gane, sannan suka ɗau hanya sai Shagari Kwatas. Tun da suka fara tafiya ba wanda ya yi magana, shi kwa Yaya Kamal sai satar kallon Sara yake ta miro. Sara kuwa bata san yana yi ba, don hankalinta baya jikinta. Ta tafi duniyar tunanin wanda ni kaina ba zan ce ga irin tunanin da take yi ba. Ganin sun shiga lungunsu ne ya sa ta yin wani gauran numfashin da ajiyar zuciya. Ƙwalla ce ta gangaro daga idanuwanta kan kuncinta. Daidai lokacin suka ido huɗu da Umma. Kallo ɗaya za ka yi wa Sara ta baka tausayi. Numfasawa Umma ta ce, "Alhaji, kaga kuka take yi." Da sauri ya juyo ya ce, "Haba Sara, kukan me kike yi?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi Abba, idan Ami ta gani sai ta sake min asiri kun kore ni." Tausayinta ne ya mamaye zuciyar Abba. Cikin tattausan murya ya ce, "Insha Allah ba za ta ganki ba, kuma na ce miki ai ba gidan za mu shiga ba. Kawai nuna mana za ki yi mu juyo." Hankacif ɗin da ke hannun Yaya Kamal, Abba ya karɓa ya miƙa wa Sara, ya ce ta share hawayen. Ƙanshin turaren jikinsa ne ya ziyarci hancinta, take ta ji wani sanyi a ranta. Shi kuwa Yaya Kamal zuciyarsa cike da tausayin Sara. Haka suka ci gaba da tafiya har suka isa ƙofar gidan, sai da suka ɗan gota gidan kaɗan, sannan Sara ta ce, "Ga gidan can," ta nuna musu shi da hannunta. Gida ne matsakaici na bulo, ya sha filasta da malale a ƙofar gidan, an masa milk ɗin fenti. A taƙaice gidan masu rufin asiri ne, ba za a ce gidan talakawa ba. Sai da Abba ya tabbatar da nan ne gidan, sannan suka juyo da motarsu, suka ɗau hanyar komawa gida. Ganin da Sara ta yi sun bar lungun ne ya sa ta ji wani nishaɗi a zuciyarta. Rufe fuskarta ta yi da hankacif ɗin hannunta tana murmushi. Isowarsu gida Yaya Kamal ya yi fakin, kowa ya fita. Bayan sun shiga ciki ne Yaya Kamal ya ƙwalla wa Mujahid kira ya ce ya je gurin Sara ya karɓo masa hankacif ɗinsa. Ya ce to. Da sauri Mujahid ya nufi ɗakin su Sara ya ce, "Anti Sara, Yaya Kamal ya ce ki bashi hankacif ɗinsa." Ido suka haɗa da Sumi. Da mamaki Sumi ta ce, "Me ya kawo hankacif ɗin Yaya Kamal gunta?" A zuciyarta take maganar. Kawai da kai Sara ta yi daga kallon Sumi, ta miƙa wa Mujahid ba don taso ba, don ba za ta iya cewa ya bar mata ba. Gashi tana son ƙamshin turaren jikinsa. Karɓa ya da sauri ya juya ya kai masa. Tunda Yaya Kamal ya karɓi hankacif ɗin ya shige ɗaki. Ba abin da yake illa sansanarsa, yana kissing ɗinsa. Yanzu ya tabbatar wa zuciyarsa ta kamu da son Sara. Jiya ba zai iya wanke hawayen ba saboda lipstick ɗin da ta sanya a leɓenta ya gogu a jikinsa. Ya alamun kiss tamkar ita yake wa. Tunani ya shiga yi, ya zai iya isar wa zuciya saƙonta zuwa wata zuciyar. Zanen zuciya ya shiga yi yana cewa, gashi gobe zan koma school. Gaskiya ba zan iya tafiya ba tare da na bayyana wa Sara ina son ta ba. Wata zuciyar ta ce, "Haba malam, kayan azarbaɓi, ka bari ka dawo wani hutun mana, lokacin ta ƙara wayewa da girma." Ban yi aune ba, na ga Yaya Kamal ya daki side drawer ɗin gadon da ƙarfi, sai da na ɗan tsorata. A fili ya ce, "What? Ya ma za a yi na bari sai na dawo? Kafin lokacin kuma wani ya ganta sun ƙulla soyayya, tunda bata san ina son ta ba, kuma na san Abba aura mata shi zai yi in dai ta ce tana son sa." Kama haɓarsa ya yi ya ƙarasa maganar da turƙa shi. Wannan babban lamari ne, ya zan kamo bakin zaren ne? Gashi gobe zan koma school. Ina tun da Sara ta yi sallar isha ta haye gado ta ja blanket ta rufe. Ta rufa, ba abin da take sai tunanin ƙamshin turaren Yaya Kamal. Tambayar kanta ta shiga yi, dalilin me yasa nake son ƙamshin sa? Zuciyarta ce ta bata amsa da cewa son shi kike yi, shi yasa kike son ƙamshin sa, kuma duk lokacin da kuka haɗa ido da shi gaban ki yake faɗuwa, ba kya ƙara kallon sa. Lallaushan murmushi ta saki saboda ta amince da abin da zuciyarta ta faɗa mata, dan ta taɓa jin friends ɗinta suna hirar alamomin soyayya a school, kuma daga cikin abin da suke faɗa har da waɗanda ta tsinci kanta a ciki. Gyara kwanciyarta ta yi rigingine, idonta a sama tana kallon fan ɗin da ke busa mata inimtacciyar iska. Lumshe idonta ta yi gami da sakin murmushi, ta ci gaba da tunani, kar fa na ɓata tarkon son Yaya Kamal, na je na Na je na shiga tasku, shi baya sona. Daga can barin zuciyarta ta ce mata, "Dalla banza, ke baki lura da abin da yake miki ba ne? Kamar ba mace ba, musamman idan kuka haɗa ido, baki ga yanayin da yake miki ba da gira gami da kashe ido? To ai su ma alamun nuna soyayya ne." Wata muguwar ƙara na ji Sara ta saki, ta juya ta rungume filonta. Ita kaɗai ta ce, "Alhamdulillahi, in dai haka ne kuwa na dace da masoyi." Ƙara rungume filon ta yi gami da kissing ɗinsa ta ce, "I love you, Yaya Kamal." Rufe baki take da wuya tana murmushi, Suri ta shigo don dukan kafar ta yi ta ce, mutuniyar smiling ɗin ta ce, "Mutuniyar smiling ɗin me kike ne? Ko dai ko dai." Saboda Suri ta gama karantar Yaya Kamal tsaf, ya faɗa tarkon son Sara. Harara Sara ta watsa mata ta ce, "Ko dai me?" Dariya Suri ta yi ta ce, "Ba komai, muna can muna jiran ki a falo, kina nan kina smiling ke kaɗai. Har Yaya Kamal ya shigo yana tambayar ki." Daɗi ne ya kama Sara da ta ji ta ambaci sunan abin sonta, sai dai ta basar da zancen ta hanyar cewa, "Kya ji da shi dai." Suka saka wani topic ɗin na hira. Yaya Kamal ne kwance kan gadonsa ya yi ɗaiɗai, tunani yake yadda zai iya tare Sara da wannan magana. Haka ya ta sakawa da kuncewa, bai samu mafita ba, gashi bai ƙarasa Sara a idonsa ba, balle ya yi yunƙurin bayyana mata manufarsa, ga kuma sammako zai yi ya tafi. Haka dai har bacci ya ɗauke shi. Ɓangaren Sara kuwa abin shar ya gwanin ban sha'awa, don baccinta ta sha bil haƙƙi ba tare da tunane-tunane ba, don ta gama yadda da abin da zuciyarta ta shaida mata. Yaya Kamal son ta yake. Yaya Kamal ne cikin shirin tafiya makaranta. Fuskarsa a ɗaure ya ƙaraso cikin falon inda su Abba suke zaune. Risinawa ya gaida su, yayin da Abba ya ga ɗan nasa ya shiga yanayin da Abba ya ga ɗan nasa ya shiga ne ya sanya shi tambayarsa, "Me ke faruwa? Na ganka haka, ko ba ka son komawa ne? Ka ji daɗin gida?" Sakin fuskar shi ya ce, "Ba komai Abba, bacci ne kawai a idona. Shi yasa." Da mamaki Abba yake kallonsa gami da dafa kansa ya ce, "Haba son, me ya hana ka bacci?" Kamal dai ya ƙara bashi amsar da ba komai. Fatan alkhairi Abba da Mama suka yi masa tare da addu'ar Allah ya kai shi lafiya. Amsawa ya da amin, ya miƙe jiki saka ba ƙwari ya nufi ƙofa. Sai da ya kai bakin ƙofar ya juyo ya ce, "Mama, ina su Sumayya? Ina su Sumayya? Ba mu yi sallama ba." Miƙewa mama ta yi ta ce, "Bari na kira su to." Daɗi ne ya kama shi, zai ga abar begensa. Da sauri ya ƙarasa yin waje yana cewa a ransa, "Sa biyo ni yadda zan fi ƙare wa diya ta kallo." Yana tsaye jikin motar Abba suka ƙaraso inda yake suka tsaya. Face to face suka yi da Sara. Wani daɗi ne ya ji kamar me, ya dinga aika mata saƙonni iri-iri. Sun ɗau lokaci suna hira. Idan ya yi yunƙurin kiran Sara gefe ya sanar da ita buƙatarsa, sai kuma ya kasa saboda kunyar da yake da ita. Haka dai ya haƙura har suka yi sallama suka yi masa Allah ya tsare hanya ya tafi. Abba ne ya kalli Umma ya ce, "Hajiya, anya yaron nan ƙalau yake kuwa? Kin ga yadda ya fito a fuskarsa a ɗaure?" Umma ta ce, "Na gani, ko baya son tafiyar ne?" "Oho dai," Abba ya ce, ya ƙara da cewa, "Ko ma dai menene, Allah ya kyauta, ya kuma kai shi lafiya." Umma ta ce, "Amin." Ɓangaren Sara kuwa bata so tafiyarsa ba, don yanzu ba ta son yi nisa da ita. Burinta kawai ya bayyana mata soyayyarsa gare ta. Ta yi alkawarin za ta karɓe ta hannu biyu don ta tabbata ta yi dacen masoyi. Don Kamal yaro ne nutsatse mai hankali ga biyayya. Uwa uba ga ilimin addini da na boko. Kyau kuwa kamar shi ya yi kansa. Ga shi dogo ba gajere ba, kuma yana da ɗan jikin da ba za a ce masa siriri ba. Ga kuma kunya kamar wata mace, don ita kanta Sara ta yi mamakin yadda yake kallon ta ido cikin ido, don yadda Sura ta bata labarinsa ba haka ba ne. Da ganinsa zai yi soyayya tunda bai cika surutu anyhow ba. Sara, ni ma na taya ki murna. Da ganinsa zai iya soyayya tunda bai cika surutu anyhow ba. Ƙarfe 12 daidai mota ta sauke shi a bakin gate ɗin school. Ƙarasawa cikin hostel ya ajiye kayansa, sannan ya nufi toilet ya watsa ruwa. Gado ya hau ya kwanta. Bayan ya fito daga wankan, ko ya yi bacci ya rage gajiya. Nan bacci ya ce ina bai gama hali a idonsa ba, tunda soyayyar ta ƙeƙare shi. Wata duniya ya tafi, a taƙaice dai a kira ta da suna duniyar tunani. After 4 weeks, yau Juma'a, Yaya Kamal ya niyyar zuwa gida saboda ya kasa samun nutsuwa. Tunanin Sara ya addabe shi, don haka ya ƙudiri aniyar yau zai je ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Bayan sallar Juma'a ya hau kiciniyar shiri. Misalin ƙarfe 4 na yamma ya baro cikin school zuwa titi. Ya yi sa'a yana zuwa ya samu mota. Ya hau sai birnin Dabo. Ana kiran sallar magariba ya sauka gida, lokacin Abba ya tafi masallaci. Mamaki.
Ne ya kama mama saboda zuwan Kamal ba zato ba tsammani, abinda bata taba gani ba ya musu irin wannan zuwan. Gaisawa da mama suka yi, take tambayar sa, "Lafiya dai Kamal kake tafe yanzu?" Ya ce, "Lafiya lau mama." Tambayar Abba yayi, ta ce ya tafi masallaci. Alwala. To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.